Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Tarihin Dogayen Gine-gine da Abubuwan Al'ajabi, wanda tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 garkuwar al'umma mai yaɗa shirye-shiryenta a unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wanki take ɗaukar nauyin kawo muku. Ƙarƙashin jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa, sai ni Aminu Mas'ud Hawan Gamji zan kasance da ku a cikin shirin. Kafin mu shiga cikin shirin, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu za mu shiga cikin gundarin shirin, inda a yau za ku ji mu da tarihin Dutsen Dala wanda ke cikin birnin Kano. A tarihin Dutsen Dala ya zuwa yanzu a iya cewa babu wata gamsasshiyar hujja da za ta ba da tabbacin yadda Dutsen Dala ya taru, sai dai a iya cewa daula ce ta sarakunan da suka gabata tun kafin zuwan Dala ƙasar Hausa, domin ginin Dutsen Dala ya yi kama da irin ginannukan da aka yi a lokacin mulkin Fir'auna a ƙasar Misira, wato ginin pyramid. Amma bari mu kalli zuwan Dala ƙasar Hausa. Kimanin shekaru 2000 da suka gabata, ayarin mafarauta 'yan asalin arewacin ƙasar Sudan suka zo ƙasar Hausa a ƙarƙashin jagorancin shugabansu wato Dala, tare da matarsa Jakara da kuma babban ɗansa Jargaji, wanda shine kakan Barbushe. Kurmin Baƙin Ruwa, ko in ce Kurmin Jakara a yanzu. Kurmin Baƙin Ruwa wani jeji ne wanda mutanen Dala suka fara shiga don ɗiban itace da ganyayyakin magani, kuma Kurmin Baƙin Ruwa shine ya koma Kurmin Jakara a yau. Duk da dai ba wani gaskiyar lamari dangane da dalilin da ya janyo aka canja sunan Kurmin Baƙin Ruwa zuwa Kurmin Jakara, amma wasu shahararrun masana sun alaƙanta hakan da rasuwar Jakara matar Dala, wai an sa sunan nata ne saboda ana tunawa da ita. Bayan shekaru masu yawan gaske, Barbushe jikan Jargeji ɗan Dala ya gaji Dala akan mulkin sa. Barbushe mutum ne ƙaton gaske, kuma shi ya gaji siffofi da ɗabi'un Dala a zamaninsa. A zamaninsa dai yana da masu taimaka masa irin su Jikan Gwauro wanda ke da gida a Gwauron Dutse, da irin su Gagiwa wanda ƙaƙƙarfa ne kuma yana iya kama giwa da hannunsa ko da igiya. To masu kallonmu da sauraronmu, wannan fa kaɗan daga cikin tarihin da muke kawo muku ne na Dutsen Dala. Za ku iya bibiyar mu a cikin shafinmu na sada zumunta YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 NG, Facebook Eagle TV a Radio. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna Tarihin Dogayen Gine-gine da Abubuwan Al'ajabi. A madadin ɗaukacin ma'aikatan wannan gida mai albarka, musamman wanda ya tattara mana sauti Barhama Balarabe, dukkaninmu bisa jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa, sai ni da na jagoranci shirin Aminu Mas'ud Hawan Gamji nake cewa ku ci gaba da sauraron Eagle 24 garkuwar al'umma.